Shin me yake faruwa tsakanin kamfanin Meta da hukumomin Najeriya? Da gaske ne kamfanin Meta yana ƙoƙarin barin Najeriya, musamman kamfaninsa na WhatsApp? A yanzu haka dai, Hukumar Kare Haƙƙin Masu Amfani da Kayayyaki a Najeriya, wato FCCPC, suna zargin Meta da fitar da bayanansu a kwanakin baya, wanda hakan ya sa suka maka shi a kotu. Mun kawo muku bidiyo a baya wanda yake nuna hakan, wanda muka yi muku bayanin yadda abubuwan suka kasance. To a lokacin da Meta ya ɗaukaka ƙara zuwa shari'a ta gaba, zuwa kotu ta gaba, kotu ta ƙara tabbatar da wannan hukunci cewa lallai kamfanin Meta sai ya biya tarar kimanin miliyan 220, wanda shi kuma kamfanin Meta yake ganin bai yi laifin da zai biya wannan tarar ba. A wancan lokacin ya yi ƙoƙarin dakatar da shafinsa na WhatsApp ko kuma kamfaninsa na WhatsApp daga aiki a Najeriya. Sai dai biyo bayan maganganu wanda ba a tabbatar da hukunci ba, hakan ya sa kamfanin ya jinkirta hakan. Sai dai a yanzu maganar ta ƙara tasowa, yana tunanin zai ɗauke kamfaninsa na WhatsApp domin yana ganin ba zai iya ci gaba da bibiya ko kuma bin waɗannan dokoki da ake sharaɗa musu a Najeriya ba. Sai dai bayan wannan yunƙuri da ya yi, hukumar FCCPC sun fito sun shaidawa mutane cewa Meta yana kurarin banza ne kawai domin ya razana 'yan Najeriya har su fito su nuna cewa suna ƙyamar waccan dokar da aka kafa ko kuma waccan tarar da aka kafa, wanda hakan zai sa ita wannan hukuma ta janye wannan tara. Hukumar kuma ta tabbatar cewa ko me kamfanin Meta zai fito ya faɗa cewa zai bar Najeriya ko wani abu, ba zai sa su janye wancan hukuncin na kotu ba, kuma lallai sai an tabbatar da shi. To amma idan kamfanin Meta ya bar Najeriya, shin akwai wani kamfani na sadarwa da zai maye gurbin WhatsApp? Zuwa yanzu dai ina tunanin babu shi. Kuma shin kuna tunanin shi wannan kamfanin WhatsApp ɗin zai iya biyan wannan taron ne, ko kuma zai iya kawai ya sadaukar da aikinsa ya bar Najeriya? Idan kuna tunanin akwai wata manhaja da za ta maye gurbin kamfanin WhatsApp a ɓangaren sadarwa, za ku iya ajiye mana ita a cikin comment section domin mutane su gani. Idan wannan shine farkon zuwan ku shafin mu ko channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, inda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayar ku. Idan kuma kuna following ɗinmu ne a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko shafinmu na TikTok ko shafinmu na Snapchat, muna so ku ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayar ku. Kada ku manta, idan akwai waɗanda kuke ganin za su amfana da wannan shiri, za ku iya musu forwarding ko ku yi musu sharing kai tsaye domin su samu access don samun wannan shiri. Mun gode.